Ya kaddara tattaruwar mu. Abi Dawud. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi daidai da shekara ta miladiya 2025, 2025. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin karatuttukan da muka fara na wannan littafi mai albarka a cikin kitabu at-tahara. Taken karatunmu na yau shine al-ardu tahya, al-ardu tahya idza ma 'asha 'alimuha, mata yamut 'alimun minha yamut tarafu. Kal ardi tahya idza ma al-ghaythu halla biha, wa in aba 'ada fi aknafiha talafu. Malam yake cewa ƙasa ko gari yana rayuwa ne idan ya kasance akwai malumai a ciki. A duk lokacin da aka samu malami guda ya rasu, to kamar wani ɓangare na ƙasan ne ya lalace. Mai kyau ba. Wannan baitin na malam sai ya nuna muna ashe a duk lokacin da aka samu rasuwar ɗaya daga cikin malumai, to kamar an samu wata asara ce mai girma a ban ƙasa. Na kawo wannan ne munasabar rasuwar ɗaya daga cikin iyayenmu ko mu ce kakanninmu, wanda tun kafin a aihe mu suke da'awa, wanda kuma su ne suka yi dalilin haɓakar da'awa ta sunna a ƙasar Hausa, shine Sheikh Sa'id Hassan Jingir rahimahullahu ta'ala. A jiya Allah ya ɗauki rayuwar shi, muna fatan Allah ya ji kanshi. Wallahi idan na kalle sa sai in ce Allah ka sa mu irin wannan tsohon, sallallahu alaihi wasallam, kuma haka muke fata in Allah ya so. A duk lokacin da wani malami ya rasu, yana nuna kusantowar alkiyama, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana ɗaya daga cikin alamun tashin alkiyama qabd.